Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana ta yi muni. Babban malami kaman ka, ko da yake su fa shi fa ya ce sun yadda akan wannan hadisi da ya ce iyayen manzan Allah suna wuta. Jaljalin zan samu ku cikakken bayanin sa a wajensa yadda yake faɗi, kuma ya tabbatar da magana cewa wahayi Allah yayi, Allah ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa fa iyayensa suna wuta. Na farko ya kawo uban. Yau ne za ku tabbatar da cewa mutane masu addini na gaskiya, masu ganin mutuncin manzon Allah, masu ganin asalin abin da manzon Allah ya kawo na addinin musulunci, ba su tare da ku. Dan Allah wannan saƙon yan uwa ku yaɗa shi har zuwa ko ina kafa masajin ta dan Allah.
Hadisi ingantacce da Imam Muslim ya rawaito da wani Imam Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna abi wa abaka finnar." Lallai mahaifina ko babana da babanka ko da mahaifinka dukansu suna cikin wuta. Wato wani mutum ne ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin nan mahaifinsa ya mutu tun a jahiliya. Saboda haka ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aina abi? Babana ya mutu tun kafin musulunci, yanzu ina babana yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babanka na cikin wuta. Falamma taqaffa, lokacin da wannan mutum ya ji wannan amsa kuma ya gamsu, ya yadda, domin mumini ne mai imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kuma saboda imaninsa ne ma yasa ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yadda, ko da ko ba haka yake son ya ji ba, amma dai ya ji gaskiya, kuma bai wa Annabi inkari ba, bai zagi Annabi ba, bai tuhumi Annabi ba. Saboda haka sai ya juya zai tafi. Lokacin da ya fara tafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kira wannan bawan Allah ya zo. Da ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai ba kai kadai ba ne, ba mahaifinka ba ne shi kadai, lalle mahaifinka da kuma lalle mahaifina dukansu suna cikin wuta. Shikenan, daga nan hukunci ya kare. Kuma sahabbai sun imani da wannan, babu wani wanda ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci mutuncin kansa don ya bawa duniya labarin wahayin da Allah madaukakin sarki ya masa. Domin Annabi da ya bawa wannan bawan Allah labarin cewa mahaifinsa na wuta, wahayi ya kai wa Annabi. Annabi bai san gaibi ba, tambaya wani yayi, sannan Allah ya bawa Annabi labarin ga halin da mahaifin mutumin yake ciki, yana wuta. Ba mutumin ya juya, Allah ya sake wa Annabi wahayin cewa kai ma mahaifinka na wuta. Saboda haka ya kira mutumin ya sake bashi labari. Magana ta kare, ana kowa imani.
Saura mahaifiyar nata, ita ma mahaifiyar me matsayin ta Jalingo a wajen ku?
Hadisi ya inganta daga Bukhari da Muslim da sauran maluman hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana kan hanya daga Makka zai tafi Madina, ya zo kusa da wani ƙauye inda kabarin gyatumarsa yake. Annabi ya roƙi Allah cewa ya Allah, ina son roƙa wa gyatumata gafararka, ka gafarta mata, ka mata rahama, duk da tare su kafin musulunci ya zo. Allah madaukakin sarki ya ce ban yadda ba, ban yadda ka nema mata gafara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to gashi ina wucewa dab da kabarinta, ina son in je in ziyarci kabarinta. Allah madaukakin sarki ya ce na baka izinin ka ziyarci kabarinta. Wannan abin da ya faru kenan. Wannan wahayi ne Allah madaukakin sarki ya wa Annabi tsakaninsa da shi, amma kuma Allah ya neme shi da ya isar da wannan wahayin ga al'ummar duniya. Saboda haka ya ga wa sahabbansa, ya ce abin da ya faru shine na roki Ubangiji na in nema wa mahaifiyata gafara, ya hana ni.
Ƙarya kake yi. Bari mu tambaya Sheikh Jaya Ibrahim Masussuka, shin Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mu iyayen shi gafara ko bai ce masu ba? Sheikh Jaya Ibrahim Masussuka, bismillah.
Idan har iyayen shi mushrikai ne, ya za a yi kuma Allah ya bashi izini ya ce wa qur rabbirhamhuma, nema musu gafara kamar rabbayani sagira? Shin akwai wani umarni da Allah ya taba ba Annabi, Annabi bai yi wannan umarnin ba? Nan dai to umarni ne Allah ya bashi, ya ce irhamhuma, nema musu gafara kamar rabbayani sagira. Ka ce Allah gafarta musu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Allah ne ya bashi umarni, shine wa qul. To akwai wani umarni da Allah ya taba ba Annabi sai ya zama Annabi bai aikata wannan umarnin ba? To akwai kuma wata addu'a a tarihin Annabi wanda ya taba roƙon Allah, Allah bai ansa mashi ba? To idan har Allah ya san cewa mushrikai ne mahaifin shi, ya za a yi kuma a ce mashi kar ya nema wa mushrikai gafara, kuma sannan a bashi izini a ce nema ma iyayenka gafara? Ashe nuhansu da mushrikanci, ka fara ce masu mushrikai, wannan tunani ne irin naka, amma shi Allah bai faɗi wannan maganar ba, tun da karewa ma nema musu gafara aka ce yayi.
Da suke goyon Ibrahim Jalingo su danna namba 1, wanda kuma suke bayan a Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka akan magana da ya kawo cewa Allah ya ce Annabi Muhammad ya roƙa ma iyayen shi gafara, cewa su fa 'yan aljanna ne, idan nan mata biyu.
Ni dai na auta mabiya Alƙur'ani, idan kun jikina duk kunnuwa ne, wallahi ban yadda ba. Iyayen manzan Allah yan aljanna ne, kuma muna nan akan haka. Ku zo ku leƙa comment section ku ga wanda suke yadda iyayen manzan Allah yan wuta ne. Allah ka kiyaye mu, Allah kuma ya tsari. Ku dinga bibiyan mu domin ƙara samun abin zamu gudu tare mu tsira tare. Shi dai ga shawarar da Shek ya ba masu kaya ba al'ummar duniya gaba ɗaya, musamman musulmai.
Saboda haka a yawan al'ummar musulmi da ke akwai, mu ɗauka a Najeriya, tunda Musulmi ɗin nan littafi ne, yau in wani ya zo kan wannan hadisin, gobe wani zai ɗauko hadisin daga farkon shi. Muslim ɗin yana cikin karantawa ya ci karo da wannan hadisin. Yanzu yau ba tafsiri muke ba, muka karanta Inna Masabilu. To inda al'ummar Najeriya aikin su yin tafsiri za ta kama, yau in na gama Inna Masabilu, gobe wani zai hau kanta, jibi kuma wani zai hau kanta. Saboda haka a ka'idar yawan al'ummar musulmi dole a samu a Facebook kowa wataran in wane bai zo kan wannan hadisin ba, wane ya zo kan shi. To ya za ku ce a makaranta shi? Musulmi ya rubuta wannan hadisi ne dan a riƙa karantawa. Da haka da za ku yi haƙuri mu zo mu yi biki na ƙone Bukhari da Muslim, wallahi kahin shekara 200 tarihin wannan magana ya ɓace, saboda babu ita kan ƙasa. Saboda haka ina gayyata ku yi ƙoƙari ku sa rana, ku Ahlus Sunna dama ku kuka yadda da shi, ku sa ranar biki na ƙone su. Da an ƙone, in dai da gaske ba ku son magana, to ba ku ƙara jinta. Na ji wani.